Mutum da Duniyarsa kashi na 26. A ganinta wannan shari'ar ba ta yi ba, ita kuma ‘'ya'yanta shi kenan su tashi a tutar babu, ina da sake Alƙur'an. A littafi da ya gabata inda muka kwana cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 25 kenan. Sai ga mu cikin kashi na 26 za mu ci gaba da labari wanda ya samu rubutowa daga Belin Abdul. Yayin da Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Umma da yara gida suka nufa jiki a sake. Uncle Yahaya ya bi jami'an tsaro ne zuwa kasuwa. Kasuwa aka fara zuwa babban shagonsa da yake dankare da kayan kicin, nan kuwa mahukunta suka kiyasta aka yi wa shago da kayan da ke cikinsa kuɗi wadda dama ya zama mallakin Abba. Har magariba ana kasuwa ana ta cakusawa, daga ƙarshe dai aka yi wa shagon ɗin da kayan da yake cikinsa kuɗi naira miliyan 22 ne cif cif. Sai cinikin da yake cikinsa naira 900,000 da wasu 'yan canji, amma dai an bar shi miliyan 1. Ya tashi dai a wannan shago miliyan 23 kenan. Sallah kaɗai suka yi suka dawo. Tuni su Ashiru sun kawo dillalai, ana zuwa maganar kuɗi kawai aka yi. An sayi wannan gidan kuma naira miliyan 7, shi ma gida dai an masa kuɗi sun kama naira miliyan 30 kenan, saura miliyan 10 ake nema nan gaba har da na Jidda. Hindu dai kam sai kuka take reras da yaranta na taya ta, wannan wata irin masifa ce. Shi kansa Abba kukan zuci yake, shi kenan yau ta tashi kare masa yar kwanciyar hankalin da yake ciki da yar gidan ma da yar kasuwancin ma komai ya kare. Ya san insha Allahu na Jidda kan dai hannunsa zai za su dawo, don karɓewa zai yi koda da ƙarfin tuwo ne. Komawa aka yi da Abba zuwa station, Uncle Yahaya ya wuce gida jiki a sanyaye. Sun bar Hajiya Hindu na neman yin ƙaramin hauka don ta ci alwashin ba za ta amince da wannan tsari ba. A wannan lokaci ta kira ƙaninta, tantirin ɗan iska ne da yake Legas, ta ce ya taho Kano gobe-gobe. Baƙaƙen magana ya fara sakar mata domin ba su shiri, dama ta dakatar da shi ne tana masa bayani dalla-dalla. Jin zancen kuɗi ne ya sa ya kwantar da hankalinsa, take ya mata alƙawarin baro Lagos shi da yaransa a wannan dare. Wannan shi ne ya sa mata nutsuwa da kwanciyar hankali, ta san ba za su tashi a tutar babu ba dai su ma. Wannan kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa, ya dace ya gyara abinsa da kansa. To me kuke tunani zai faru ne kam? Mamar Joli, ki kasa na zomayenki dai wajen sauraro. Mutan birnin Niyami ko? Niyami babban birnin Yamai gare ku. A ɓangaren Jidda dai bata san wainar da ake toyawa don Umma ta ce ba za a sanar mata ba. Su Anti Nafisa da Anti Saudat duk sun an sanar musu halin da ake ciki. Abin da take yi musu haka kuwa, duk da abin da mahaifin nasu ya musu, sun shiga tashin hankali abin da yake ciki. Ɗa da mahaifi kenan. Washe gari aka tattara i aka i da tattara kuɗaɗensa da yake cikin akawun da gidansa da yake Karkasara da aka sayar da waɗanda sauran da ake haya duka. Kuɗi dai ya kama naira miliyan 36 da ƙyar ya haɗu ya kai haka. Ba shi da wata sauran kadara sai gidan da su Umma suke ciki, shi ma an yi cinikinsa naira miliyan 3.5. Ya yi ma daraja a haka saboda tsohuwar unguwa yake ciki wanda gidaje ne da suke can ba masu daraja ba. Duk da ma dai gidan fes yake, balle ma an masa fenti lokacin bikin Jidda da Alhaji Garba. Dabaran da Uncle Yahaya ya yi kenan, ya je ya roki alƙali akan wannan gidan da su Umma suke ciki a sa musu shi a lissafin kuɗin Jidda. Hakan ne yasa aka ɗebi kuɗin Alhaji Garba naira miliyan 25 aka damƙa masa a hannun 'ya'yansa su Ashiru. Sauran miliyan 16 da kai miliyan 16 da takardun gidan da su Umma suke ciki aka damƙa wa Uncle Yahaya da 500,000 wadda Abba zai cika wa Jidda. Aka damƙa wa Uncle in sun dawo a cire wa Jidda nata a ba wa Abba abin da zai rage. A ranar kuwa aka sako Abba da yammaci likis suka taho da Uncle Yahaya wadda ya ɗauko shi a motar shi ya kawo shi gida. Shi kuma yana ƙoƙari ya koma ya kai kuɗin da aka bashi na Jidda zuwa banki domin ya san a can ne kaɗai za su tsira, sai ƙura ta lafa a san abin da za a yi. Zuciyar Uncle Yahaya cike take da tunani da kuma hankalinsa a kwance, zuciyarsa a tsarkake take da ɗan uwansa, don haka ya yi masa rakiya har gidansa inda aka sayar.
Gidan da aka sayar wadda Hajiya Hindu suke ciki. Abin mamaki, sai ga Hajiya Hindu ta musu tarba cikin farin ciki da raha. Abin da ya wani mugun damunsa kenan, har da rungume Abba a gaban yara ba kunya. Da wannan damar Abba ya samu damar gaya mata magana a kunne, ta jinjina masa kai, sannan ta sake kallon Uncle Yahaya. Dama dawowar ku muke jira, dan har mun fara haɗa kayayyakin mu, kwanaki 2 kawai suka bamu mu bar gida. Da Allah ko za a taimaka mana mu kimtsa kayan ɗakin Abban Khalifa. Kallonta kawai yayi tamkar zai ce mata wani abu, sai kuma ya fasa, ya kalli agogonsa, yamma ta yi lis, ga kuɗin nan da yake so ya kai banki. Hindu, ina ga mu bar aikin nan sai da safe, dare yayi gaskiya. Shikenan, hakan ma ba damuwa, amma dai da ka taimaka ka ɗauko min akwatin da ke sama, a cire takardun gidan Jidda kar su shiga rugun tsumi. Uncle Yahaya bai kawo komai a ransa ba, ya mai da kallonsa ga Abba da ke mishi magana, wadda suke zaune da su Hussein da suka zagaye shi. Wanne ne ɗakin ɗin? Da hannu ta nuna masa, babu musu ya nufi ɗakin ɗin. Sadaf sadaf Hajiya Hindu ta bi bayansa, yana shiga suka ja ƙofa suka rufe, inda ya juyo yana kwala musu kira tare da roƙon su buɗe shi, amma iri da mazo sun ƙi. Dawowa wajen Abba ta yi tana faɗin, na gama aikin da ka saka ni, Abban Khalifa. Da sauri ya ja hannunta suka bar gaban yara. Yauwa Hindu, abin da ya sa na ce mu kulle shi saboda mu samu mu bar gidan nan ne, ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan ba wa Jidda waɗannan kuɗaɗen ba. Maza duk abin da kike da buƙata duka ki je ki haɗo su yanzun nan, mu bar ƙasan nan mu tafi Kamaru. Daga Kamaru za mu wuce Sudan, mun bar Najeriya kenan har abada. 100% ta gamsu da jawabinsa, amma ina so ka yi haƙuri mu yi asubanci domin yanzu dare ya yi. Ka dubi yanayin da muke ciki, tafiya da waɗannan uban kuɗin hatsari ne, Abban Khalifa. Ya yi shiru tare da nazarin maganar ta, zuwa can ya ce, babu damuwa, yanzu dai ki haɗa mana duk abin da ya kamata wadda za mu buƙata da duk wani abin da ya dace ki haɗa mana. A yanzu haka mu je mu loda su a mota, ko yaran nan kar ki sanar musu komai. Hakan yayi, amma kuma fa matsala ɗaya ne, idan Yahaya ya kira 'yan sanda fa. Ki kwantar da hankalinki, sai da na tabbatar na sa ya bar motar wayar shi a mota tukunna. Daɗi ne ya kama ta, inda cike da ɗoki kawai ta rungume Abba. Duk bugun ƙofar da Uncle Yahaya yake yi ba su buɗe shi ba har ya gaji. Hankalinsa ya tashi da jin bayanin da Abba ya zo yana masa a bakin ƙofa, idonsa na zub da hawaye, ce, kar ka aikata haka. Jidda ‘yarka ce wadda ta fito daga jinin jikinka, me yasa za ka ɗauki kuɗinta ka tafi da shi? Ka ci gaba, ka aminta ka ci gaba da zaluntar su da mahaifiyarsu kenan, kana ganin adalci kai? Gudun da za ka yi ka bar su saboda dukiya ne? Ba ka tsoron ita wadda za ka gudu da ita ta ci amanar ka, ita ma ta gudu ta barka? Na san Jidda za ta iya bar maka kuɗin nan muddin aka mata magana. Cikin daka tsawa Abba ya ce, ya ishe ka haka munafukin Allah, ba abin da ya isa ya dakatar da ni wallahi. Shikenan yaya, na ji, amma ni me makomar auren maman Nafisa da kai? Auren nan yana nan munafuki, babu wanda ya isa ya raba aurena da ita. Ba zan taɓa yin yadda bakin mahaifiyata ya kama ni ba, tunda ta ce ko bayan ranta in na sake ta Allah ya isa bata yafe mini ba, balle kuma ka je ka aure ta in na sake ta ko, saboda na san dama burinka kenan, to sai dai ta mutu da aure na akan ta wallahi. Kar ka yi haka dan Allah, wannan zalunci ne. Ka tausaya wa baiwar Allah nan ko da ta wannan gabar ne. Tsaki Abba ya ja ya bar masa ɗakin ɗin kawai. Sosai hankalin Uncle Yahaya ya ƙara tashi, ya haƙura ya zauna yana ƙulla abin da zai fishe shi, gashi wayar shi na mota. Da daddare sai ga ɓarayi sun yi diran miki a gidan Abba. Tun Uncle Yahaya yana jin hayaniyarsu sama-sama har ya fara jin magiyar da Abba ya suke yi wa ɓarayin nan da roƙonsu. Zuwa can ya ji suna dukan Abba yana ihu da kuka. Hajiya Hindu da yara da suke ji su ma. Gabannin asubahi ya ji tsit, alamun 'yan fashin sun tafi, sai koke-koken yara da Hajiya Hindu. Hindu kuwa take ta fara kwala wa yaran nan kira tare da bugun ƙofa. Khalifa ne zai buɗe Uncle Yahaya, inda yana fitowa ya ci karo da Abba a yashi tamkar gawa. Kallo guda zaka masa kasan ya jikkata saboda mugun dukan da ya sha a hannun ɓarayi. Kansa kaɗai kawai ya jijjiga yana kuka. Ita ma Hajiya Hindu mugun duka ta sha, gashi kafanta alamun ma ta samu matsala. A zaune take a gaban Abba tana hawaye, ganin ko motsi baya yi ne yasa Uncle Yahaya kawai ya bar shi ya tafi nemo motar kai su asibiti. Taimakon gaggawa aka fara bawa Abba da ita kanta Hajiya Hindu da aka ji mata ciwo a kafar hagu. Hankalinsa bai dawo jikinsa ba sai da aka ce masa Abba ya farfaɗo, amma ya samu mugayen raunuka, an masa alluran bacci. Ita kuma Hajiya Hindu ita ma ta samu tsagewar ƙashi da gocewa ne.
Bacci take. A lokacin ya samu nutsuwan ɗaukar su Hassan ya kai su gidan Umma. Duk da Uncle Yahaya bai sanar da su tushen matsalar ba, hankalinta ya tashi daga ita har su Zara da jin abin da ya faru. Kuka suke sosai gwanin ban tausayi. Umma da Uncle Yahaya ne suka je asibiti, inda aka bar Khalifa a nan gida tare da su Walida. Batun tashin hankalin da suke ciki ba a magana ga wannan family, dole idan ka gansu su baka tausayi. Yan Adamawa duk an sanar da su, haka zalika su Anti Zulai da suke Huntuwa ma an sanar da su. Anti Nafisa mako har ta zo asibiti, Jidda sai dai kawai Uncle Yahaya ya ce kar a sanar mata. A ranar a asibiti Uncle Yahaya da Umma suka kwana wajen Abba. Su Khalifa suna can wajen su Zara, suka yi ta zuba wa su Zara rashin kunya akan ba za su ci garau garau ba wadda Walida ta dafa, sai dai kawai a yi musu miya. Yayin da su mom ɗinsu ba ta ba su abinci mai mai da yaji. Daga Walida har Zara watsar da lamarinsu suka yi, suka ci gaba da hidimarsu, idan yunwa ta riske su za su ci. Ita kuwa lallai kuwa hakan aka yi, da suka ga babu sarki sai Allah, dole uwarsu suka ɗauka suka ci a haka. Washe gari su Anti Hannatu da sauran dangi suka iso, inda Abba an samu ya farfaɗo, ko magana dai baya iya yi saboda kumburarriyan fuska da baki da ta kumbura ta yi damsun tum. Tsakaninsa da mutane sai ido, ga karaya guda biyu a kafarsa da ta hagu da ta dama saboda duka da suka masa na fitan hankali. Ita ma Hajiya Hindu ta farka, kuma dai nata da sauƙi, domin nata tsagewa da gosewar ƙashi ne. Duk wanda ya ga Umma da Uncle Yahaya a lokacin za su bashi tausayi. Duk da lokacin kuwa jinyar Abba da Hajiya Hindu, haka zalika hidimar asibiti da kuɗinsu suke yi. Wayyo Allah, da kuɗinsa yake yi kai jinyar su Uncle Yahaya. Zuwa dare su Anti Saudar suka ƙarisa gida don hutu, duk da babu abin ba abin daɗi ne ya kawo su ba, ba su daɗe da tafiya ba kuwa daga bikin Jidda. Hakan gashi bai hana su dawowa murnar zuwan su ba. Su Zara sun yi murnar dawowansu kai. Khalifa dai kam sai kawai suka hau kumbure kumburen baki, wai ba su son wannan gidan, hayaniya ta yi yawa, kuma ƙauyawa sun cika gidan da yawa, wadda ya sa Anti Nafisa ta fusata ta zabga masa lafiyayyun mari ƙwarara guda biyu. Ya zauna ya yi ta zabga ihu yana zaginta. Anti Zulai kuwa ranta ya yi mugun ɓaci da zagin da yake yi, hakan ya sa ta zaro wayar wuta ta zane shi, sai da ya yi shiru tukunna don uban shi. Sauran yaran nan maganin hakan ya sa duk suka nutsu suka yi tsit. Wannan duka da aka yi masa ne ya sa su Hassan da Husainu suka nutsu waje ɗaya suka haɗe nasu rashin kunyar, domin babban cikin sun gashi nan an ci uban shi don rashin kunyar shi. Munir ne dama kaɗai a ciki autan su ba shi da matsala, kasancewar shi bai kai su wayo da girma ba. Zara ne ta sanar wasu Jidda, Zara ta sanar musu Jidda fa bata san abin da ke faruwa ba, Uncle ya ce kar a sanar mata. Numfashi Anti Saudat ta sauke tare da faɗin, ni ba a gani na ya kamata ta sani gaskiya, Abba na jin jiki. Mu ba wa Uncle shawara a sanarwa ko da mijinta ne kawai zai fi. Hakan kuwa aka yi, inda take Anti Saudat ta yi magana cewar Anti Nafisa da ke ba wa yaron ba ma Anti Hannatu yaro a hannu tana miƙa mata akamun da za ta bashi. Sun yanke shawarar masa magana da safe in sun je asibiti. A gefe guda kuwa Jidda cike da ɗoki take da farin ciki, yau dai Aliyu zai koma wajen Maimunatu za ta huta. Kwanaki 10 nan mugun takura ta yi ba kaɗan ba. Duk da dai ba takura ta yake sosai ba, amma dai tana buƙatar ya koma ta. A haka su kaɗai dai suka yi ta hira har dare yau, domin tun safiya da ya fita shi da malam da su wasu malaman sun tafi wa'azi a jihar Katsina ba su dawo ba. A haka suka yi sallama da Jidda ta tafi shashinta bai shigo ba, sai da ta gama shirin bacci tana ƙoƙarin kwanciya ta ji bugun ƙofa. Da sanyin muryarsa ya kira sunanta, hijabinta kawai ta sa ta zo ta buɗe masa. Ta yi mamakin ganinsa da jallabiya, kenan ya dawo ya yi wanka. Haka kawai sai ta ji wani irin ba daɗi a zuciyarta, kenan ya dawo bai ma mata magana ba, balle ta fito ta masa sannu da zuwa. Numfashi ta sauke saboda zinta zai da ta yi ya rungume ta, a kunnen ta ya raɗa mata, ya dai Jiddatul Kairi, baki kewata ba ne? Na yi mana, shine ka ki zuwa. Wayo Allah, kika ki zuwa tarbata. Shiru tai bata bashi amsa ba, haka yasa ya ɗago kanta ya kalle ta, fuskanta ya canza alamar damuwa. Mai ke faruwa? Kamar ranki a ɓace yake ko? Babu komai, ta yi magana tana son janye jikinta daga nashi. Ya ƙara riko ta da kyau ya ja ta zuwa kan kujera, sai da ya zauna ya ɗora ta a cinyarsa. Mai ke faruwa? Faɗa mini kin ji Habibti. Na ce maka babu komai. Ban yarda ba wallahi Jidda, kar ki ga ban daɗe da sanin ki ba, Yi tunanin ban fahimci halayyarki ba. Me aka yi miki? Ba a mini komai ba fa ni, amma shine zaka dawo babu sanarwa ban sani ba. Har sai da ka daɗe da dawowa tukunna, bayan tun ɗazun muna dakon jiran dawowarka tare da antina. Murmushi ya ƙwace masa babu shiri. Wato duk inda mace take ba za ka raba ta da kishi ba, wannan jinin jikinsu ne. Rungumar ta yayi sosai a jikin shi tare da faɗin, to ayi mini afuwa a marsu, na yi tunani zan takura ki ne, tunda na fahimci kamar takura miki nake yi, kina baro shashin antinki ni ma na shigo. Ina shigowa take ce min yanzu kika tafi. Tashi yayi saurin maido ta, tashi ta yi zai yi saurin maido ta cinyarsa, za ta yi magana ya ɗora bakinsa kan nata. Ajiyar zuciya ta sake bayan ya sake ta, bata ce masa komai ba. Ya kawo ta ɗaki ya kwantar da ita, ya mata addu'a, sannan ya shiga ya mata tausasan kalamai da tausa. Liftai a haka bacci ya kwashe ta, inda ya sa Aliyu ya barta, ya kashe mata fitila tare da ja mata ƙofa. Yana fita hawayen da bata san dalilin zubowansu ba suka zubo mata. Ita dai ta san ta yi murna da zai tafi ɓangaren antinta kwana, domin ita takura take yi da kwanar su wuri guda. To amma me yasa kuma take jin zuciyarta na mata zafi da ɗaci? Me hakan ke nufi? Oho, ta daɗe bata yi bacci ba, tana ta juye-juye. Can tsakiyar dare bacci ya yi nasarar yin gaba da ita. Da asuba lokacin da ya leƙo domin tashin ta, ya tarar ta tashi tana zaune tana addu'ar tashi daga bacci. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauki idonta daga kansa. Wuyan rigarta take ƙoƙarin gyarawa da ya buɗu, ko babu komai ya samu ta tashi. Ta bi bayansa da kallo bayan ya juya har ya ɓace wa ganinta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa ta yi bayi don ɗauro alwala. To masoyan Abba Zakari, sai fa ku yi haƙuri, alƙali ne ya yi hakan, ba ni ko Bilin Abdul ba. A gefe guda ko ciwon da ke kafarta a halin yanzu ba shine matsalar ta ba, hankalinta yana ga kuɗaɗen da suke hannun ƙaninta, gashi kuma ga dukkan alamu wayanta ma bata san inda yake ba. Umma ne ta katse mata tunani da faɗin, Maman Hussein, ki daure ki ci abinci mana, ciwo fa baya son yunwa. Hajiya Hindu ta ɗan sauke numfashi ta ƙasan ido ta harari Umma kafin ta yatsina fuska haɗi da cewa, Maman Nafisa, zan ci abincin nan gabaki ɗaya baya mini daɗi ne wallahi. Umma ta ɗan murmusa saboda ta san baƙa Hajiya Hindu ta faɗa mata. Abba ma na jin su, sai dai babu bakin magana. A zuciyarsa babu abin da yake jinjinawa sai kyakkyawar zuciya irin ta Umma. Wai ita ce take musu duk wannan hidima, wai wata irin mutum ce ita mai mai da sharri da alkhairi, mai mai da alkhairi da sharri. Ba shi da mai bashi wannan amsar sai hawayen da suka gangaro daga idanunsa wanda Umma ba su gani ba. Shi kansa bai san dalilin zubar hawayen ba, zafin ciwon ne ko tausayin kansa ne ko kuma nadama ce ta kama shi. Ya san har yanzu bai ji a ransa ya aikata ba daidai ba a ga su Umma. Yanzu da a ce ‘ya'yansa maza ne suka zo a manya, da ƙasar waje zai kai su ya yi musu abu, kuma a halin da ake ciki idan suka yi kuɗi da yanzu haka shi ma ƙasar waje za su kai shi a mishi jinyan nan. Shigowar Uncle Yahaya ne ta katse masa tunani. Tare yake da mijin Anti Nafisa sai su Anti Zulai da ke bayansa dukansu har ma da su Khalifa. Da gudu Hassan da Usaini suka nufi uwarsu. Munir ne kawai ya tafi wajen abbansa yana faɗi, abban mu baka da lafiya ne? Me ya same ka? Umma ta janye Munir ganin zai fara kuka. Abba ya janye idonsa daga Munir da Umma, ya mai da hankalinsa kan su Khalifa wadda ko kallon inda yake ba su yi ba ma. Sun zagaye uwarsu suna faɗa mata ƙarya da gaskiya na abin da aka musu gidan Umma. Tuni Uncle Yahaya ya tsawatar musu, ita kuma launin fuskanta ya canza, ya zuba musu da dakuwa tare da cewar, kun ci uwarku, kun ci gidanku na ce. To ku suwaye idan kuka yi laifi da ba za a hukunta ku ba? Waɗannan ba yayunku ba ne? Ko walida ce ta tsawatar muku dole ne ku ji, balle su Nafisa da Zaliha Zulaihat. Duk wanda na ƙara jin bakinsa wai a nan sai na zane shi a asibitin nan. Gida dole ku zauna tun da ba ku da kamar shi don ubanku. Ke kuma maman Khalifa, ba madadin ki tsawatar musu sai ki tsaya kina kallon su. Cikin kumburo fiska ta ce, to ya haya me abin tsawatarwa a nan? Tunda dai an cutar da su dole su faɗa. Ɗaki ya yi tsit, kowa na kallon ta. Abba ne kaɗai ya ji daɗin abin da ta faɗa a ransa, domin shi ma ya ji haushin dukan ‘ya'yansa da aka yi.
Babu bakin magana ne. Daga nan ba wanda ya ƙara bi ta kansu a lamarin nan na su Khalifa. A nan suka ine a asibiti har yamma. Uncle Yahaya ya ce su koma gida. Hajiya Hindu na ji na gani ya kora su Khalifa da suke kunkunin ba za su koma ba, wai tuwo da koko da shinkafa kawai ake ci a gidan, su kuma ba su iya ci ba. ‘Ya'yan Turawa za ku ci uwarku ai. Ko kallon su Uncle Yahaya bai yi ba, domin shi dariya suka bashi. Su Anti Saudat ne suka tuntuɓi Uncle Yahaya batun faɗa wa Jidda. Ya murmushi, kar ku damu, za ta sani. So nake sai zuwa jibi tukunna. Duka duka yaushe ta je gidan mijinta da za a sa ta fitowa? So nake sai zuwa jibi ta cika sati 2 tukunna. Su ma zuwa lokacin sun fara samun sauƙi. Kun san dai Jidda da ruɗu ko kuma zuwanta ba shi zai ba su lafiya ba. Sun ka amsa da to tare da gamsuwa da maganarsa. Wannan kenan. Bayan kwana 2 da faruwar haka, har yau Jidda bata san abin da ke faruwa ba. Tana waya da Umma da Uncle Yahaya, haka Anti Nafisa, ba wadda ya faɗa mata. Yau dai a haka ta ini ita kaɗai a shashinta saboda zuwan da Amina da Hassana gidan suka yi. Lokacin da suka zo tana shashin Maimuna suna kallon tafsir ɗin Sheikh Aliyu. Tun daga shigowarsu jikinta ya sanyi saboda kallon banzan da suke binta da shi. Lokacin da ta gaida su ma ba wadda ya amsa. Maimuna ne ta ce, Anti Jidda na fa gaishe ku. Ya tsina fiska suka yi suka, oh Allah sarki, ba mu ji ba ne. Bata gaza sake maimaita musu gaisuwar ba. Lokacin Maimunatu ta je kicin kawo musu ruwa, tsaki suka ja mata ba su amsa ba, wadda ya sa ta miƙewa ta baro shashin ta dawo shashin ta jiki sanyi kalau da tunanin su kuma waɗannan su ɗin su wane ne. Ta dai ga ɗaya na bala'in kama da Maimunatu, wato Hassana kenan. Lokacin da ta dawo shashin sai kawai abin ya ɓata mata ranta, zuciyarta ya kuntata, tana tunani sai ga sunan sun shigo. Maimunatu ta rako su wai za su ga ɗaki. Don ita Maimunatu bata san ma abin da suka mata ba. Inda Jidda ta saki fuska ta tarbe su da mutuntawa, babu inda ba su shiga ba, amma sai wani yatsa na fuska suke. Duk abin da suka gani sai Amina ta ce, Anti Hassana, ni kan ba wannan ba ne ranar muka taya a wajen yan gwangwan ɗin can 3,000 nan? Shi ne fa ‘yar uwa, kin ma manta, 2,000 suka bar mana daga baya. Haka ne wallahi, na ma manta ne. Gadajen Jidda ma da kujerunta haka suka yi ta izgilancin su, wai Hassana ta je kasuwa an ce za a yi mata a 40,000, amma ta ce ba su mata ba. Ta wuce. Ran Maimunatu ya ɓaci matuƙa, don haka ta ja hannun Hassana suka fice, inda ta fice tana fisgewa da masifa. A can kuma Amina na ta gasa wa Jidda magana, inda da rashin mutuncinta da take mata bata ce mata komai ba, sai kanta da ta dukar ƙasa tana wasa da yatsunta har ta gama ta fice, sannan ta ɗago tana kallon ta, hawaye na ziraro mata. Ta daɗe a falo tana kuka kafin ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. Ganin za ta kunta ta kanta ne yasa ta ɗauko Ƙur'ani ta ci gaba da karatu. A haka bacci ya kwashe ta, sai da Maimuna ta zo ta kawo mata ɗan wake, inda ta samu a nan ne ta tarar da ita har ta yi wani yanayi. Tada ta yi domin ta yi sallan da aka riga aka yi, inda ta yi mata sannu da godiya ta fita saboda su Aminan ba su tafi ba. Da zama ta kawo mata abinci, da za ta kawo mata abinci kai hanawa ma suka soyi, sai da ta yi musu masifa tukunna. Wallahi za ta kira malam ta sanar masa kafin ma shi Aliyu ya dawo ta faɗa masa. Inda suka bata hanya suka wuce. Tana wucewa suka hau zaginta, wai baiwar kishiya. Bata tanka musu ba in ta fito ta kawo wa Jidda abinci. Har yammaci su Hassana suna gida. Bayan la'asar ne suka tafi. Jidda na jin tafiyarsu da dariyar da suke yi na sakin magana a kanta, ta ki fitowa saboda duk zuciyar da yake damunta a ƙuntace kawai take. Maimunatu shashinta ta koma, duk zuciyarta babu daɗi. Dole za ta taka wa su Amina birki, don ba zai taɓa yiwuwa su zo gidan nan su wargaza musu zama ba. Ba za a zo a haɗa mata fitina a gidan aurenta ba, suna zaman lafiya a ɓata musu zama. Ba don Jidda na da hankali ba da ta biye wasu Anti Hassana za su yi babu daɗi, don ba kowa ne zai yarda da wannan cin kashin ba. Zai ta yi Jidda ta ƙara burge ta, sai dai a yanzu tsoronta ɗaya kar ta faɗa wa Aliyu abin da ya faru. To idan ya sani me zai faru? Wannan kenan. A can asibiti jikin Abba ya ɗan yi sauƙi dai kaɗan, kumburin fuska ta ragu ya ɗan sauka, ana shafa masa magani, sai dai yana shan azabar ƙafa da ƙugu. Wani tashin hankali shine ɗorin karayar da aka yi masa na gefen ƙugunsa, ashe bata ɗoru ba. Likitoci suka ce sai an sake karyawa an yi ɗori.
Tashin hankali an yi yau kuma da safe ya yi muguwar cin azaba, ya fita hayyacinsa. An yin ma kuwa ba a dace ba. Shine Uncle ya yanke shawaran a kira na gargajiya kawai tunda na asibiti sun gagara. Don haka ya roƙi likitoci akan a ba su sallama su je gida kawai, za su canza masa asibiti. Suka yi magana hakan ne, sun san idan suka ce na gargajiya za su yi, likitocin za su yi ta faɗa, shi kuma tsoro yake kar goma ta lalace biyar ba ta gyaru ba. Hajiya Hindu dai ta yi murna da wannan sallama, don ita damuwarta ba Abba ba ne, hankalinta na kan kuɗin da ta sa ƙaninta ya zo ya yi musu fashi. Kamar yadda Umma da Uncle Yahaya suka yanke shawara haka aka yi. Kai tsaye gidansu Umma aka wuce da Abba. Ɗakin da ke soro Uncle Yahaya ya sa aka haɗo aka gyara masa komai tun jiya, kuma Hajiya Hindu aka kwashe kayan su Zara daga ɗakin su aka gyara mata wannan ɗaki. Su Anti Saudat duk ba su so haka ba, don yanzu dai ba gidan Abba ba ne, na Jidda ne. Sai da Umma ta yi ta in tausar su da ƙyar suka haƙura suka bar zancen ba tare da sun fidda shi fili ba. Hankalin Hajiya Hindu ya tashi, wai ana nufin a wannan gidan da ta bari na tsawon shekaru 10 ɗin ne da watanni za ta dawo ta zauna? Lallai kuwa wannan ai ci baya ne, dole ta nemo ƙaninta a yau ya kawo kuɗin nan, ta nemi ƙaramin gida ta saya musu ita da 'ya'yanta, shi ko Abba ya zauna a nan ya yi ta fama da jinyan shi, idan ya warke sai ya dawo. Yana cikin cin azabar ciwo, baya tantance wadda ma yake kansa, bare ya san abin da ke faruwa. Gidan dai ya yi musu kaɗan sosai, amma a haka suke maneji. Da daddare wasu suka je gidan Uncle Yahaya suka kwana, inda suka lifa dai babu abin da ya dame su sai kuka yadda suke wa Hajiya Hindu. Ba su son wannan gida, su koma gidansu. Hajiya Hindu ta sake rikicewa, ita kaɗai ne da yaran nan da suke ta'addabanta, ba su yi a gaban Uncle Yahaya. Washe gari da safe mai gyara ya zo, sabon ɗori aka yi wa Abba a ƙugu. Su kansu su Uncle Yahaya sun tausaya wa Abba matuƙa, babu daɗi. Su Zara kuka kawai suke yi, haka zalika Umma ma sai da ta kasa daurewa saboda tausayin uban 'ya'yanta, duk da dai tsiyatakun da yake shuka mata. An gama gyara, Abba ya samu lafiya, ya dai samu baccin wahala tun da ɗauri ya yi kyau. Lokacin ne Hindu ta samu zarafin tambayan Uncle Yahaya wayar ta, wai za ta sanar wa danginta. Wayoyinku na cikin jakarki na zuba miki, tana nan, ina ga an taho miki da ita, amma ina Zulaihat? Ita ce kamar na ba wa jakar da za mu taho. Wannan kenan duka duka, kuma shi ma wannan nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Mutum da Duniyarsa, Mamar Joli da Bilin Abdul.